Yau fa kai kyau.
Allah.
Wallahi yau gaban ba kai ba.
Yawa kin yi kyau sosai yau wallahi Allah.
Allah. Dan ba ban sa jan baki ba ne ba jan baki na tun da safe. Allah ta tun shekaran jiya da dai wanka ba kuma yi ba yau.
Eh to sai ki bari da za ki zo wajena bayan isha'i sai ki.
Eh yi wanka ko dan da lalaka da hegen kai.
Yawwa.
La kin zo? Ya halu.
Ya kike? Wannan wace ce kuma ban taɓa?
Kawa ta ce wanda nake gaya maka wanda to wanda sai aure birni?
Wurin ki na zo ai.
To kaga auren ya mutu gudu ya sake ni shine na dawo.
Eh. Allah.
Allah.
Ke ma kin yi zaman birni?
Ai, kai ma dan birni ne.
Eh mana, kin san me nake so da ke?
A'a.
Dan samo mun ruwa tun da nake zuwa baki taɓa samo mun ruwa ba.
A buta ko a koyi?
A na fi so a buta zai fi. Yawwa. Ke zo ki dan zauna ki jira ta kafin ta.
Kai da zauna.
Eh, gara ta dan zauna.
Za mu ɗan yi hirar birni ne kan ki fito.
To bari in ɗauko miki.
Yawwa. Ai ne san Allah. Ya kike? Ya jin daɗi.
Lafiya ƙalau. Ya birni?
Ya Allah lafiya.
To ba gayi ba.
To shi kenan.
Eh wallahi.
Kai to ki tashi nan guraren da za ki dawo.
Bari kin ga bari in shiga gida in jira ki gama zancen ko?
To
Yawwa, ina cikin gida.
wallahi ta yi kyau gaba ba. Ni ba idan muka yi aure aka kai ni gaba bai kyau.
Ai tana da zubi mai kyau.
Wallahi.
Shi muke cewa zubin na gyaɗa.
In da gyaɗa, kai gyaɗa maro maro.
Eh. Kar ki manta da gaya, ko? Ya mai jikin?
Eh lahiya lau.
A to Allah ba shi lafiya.
Amin.
Ka irin wannan Hausar taku da daɗi ba.
Eh kana jin daɗin ta?
A kaman ban zauna a garin nan ba ni ma. Oh, kin gani? Hakan ma ai wani abu. A wannan eh.
Yaro, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaro, ta gaya ma abin da ya faru ko? Tun jiya muna asibiti?
Eh, ta ce mun, na ce mata ya mai jiki, ni ban san.
Wallahi tun jiya muna asibiti.
Yana asibiti?
Yana asibiti, yana can mun kwanta da shi, jikinsa ba yanda yake wallahi.
Bayan da zai wucewa zai yi?
Ba yanda yake gaba ɗaya.
Mutuwa zai yi?
A'a, zai gashi nan jikin likitoci sun gama aune aune duk da za su yi.
Eh.
Abin yaƙi. Wallahi yanzu kuɗi aka zo za muka zo nema gida wallahi.
Oh, ki kuɗi gida? To shiga ka ɗauko su mana.
Eh wallahi na zo. To ai daman gidan da na zo da wai da ƴan rediyo ta na so in ɗauka in je in sayar, kuma ba dan Allah ya sa na tadda kai ba.
Allah sarki, kana da rediyo ashe.
Wallahi Allah. Eh, akwai ƴan rediyo ta da nake ɗan jin labarai.
Allah sarki. Labarai?
Da ita ne so in ɗauko in je in sayar da ita.
Rediyon zai isa, shiga ka ɗauko da sauri sai in raka ka.
A'a, tun da Allah ya sa na same ka dai, ɗan abin da yake hannunka kaɗan baya sai a je a ga me abin nan.
Ok, in bayar a nan, ok, no problem brother, no problem.
Eh wallahi. Yana nan asibitin shaka ta kuɗin nan.
Asibitin shaka tafi.
Eh, nan ba?
To ka bashi duka mana.
Shine ai.
In ga wannan, je ka.
To ai ba za
Ka bashi duka ɗin.
To in ga wannan kalkilkala.
Ya ƙara hemihi ne,
ba za su kai ba.
Allah?
Allah kuwa saboda ka san larura asibiti fa.
shi kenan bashi duka.
Allah ya ba shi lafiya.
Yanzu wannan aka je da su ƙarshenta kwatan maganin ma da aka rubuta ba za a saya ba.
Eh, in wannan ɗin bai isa ba da yamma, ita ta san gida sai ka zo ka same ni.
To dai shikenan, ba za a samu wani ɗan abin nan ba?
Eh, shikenan, eh babu.
To shikenan.
Yawwa.
To bari in je sai na dawo eh.
Kawu, sai ka dawo.
To shikenan, sai na dawo.
Ita ina mihi hannu.
To madalla.
Sai ka dawo.
Za mu zo da yamma, da yamma can ko za mu je ne. Idan muka biya gidanmu da daddare, kin ga daga can sai mu wuce ko?
Shi kenan to, he mu je.
Bayan sallar isha'i daga gidanmu sai mu je can ko?
He mu tafi asibitin?
Eh? Ko me kika ce?
Shi kenan, he mu je.